Sannan zai ɗauka. Akwai wanda shi kuma ko an maimaita, ko an maimaita, a wannan lokacin ba zai ɗauka ba, sai can wani lokaci sannan karatun ya dawo mas. To haka Allah subhanahu ta'ala ya zuba wannan ƙwaƙwalwa. Kai, a taƙaice dai in datse, Allah subhanahu ta'ala ya zuba fuskar Annabi Adam, ya mar ido, ya mar gira, ya mar hanci, ya mar baki, ya mar kumatu. Allah ya zuba mar kunne, ya mar haɓa, ya mar wuya, ya mar kafaɗu, ya mar ƙirji, ya mar haƙarƙari, ya mar hannu, sangalalin hannu, ya zuba mar ƴan yatsu. Allah ya zuba mar baya, ya zuba mar ƙeya, ya zuba mar mazaunai da ciki, ya yi mar cinya, ya yi mar sangalalin ƙafa da tafin ƙafa. Annabi Adam gashi nan kan game ne. Allah sai ya kwantar da shi a gefen kafan gadon al'arshi. Gashi nan iya ganin ka tsayin Annabi Adam. Daga bisani Allah yake daidaita shi, amma tsayinsa gashi nan kamar ka haɗa bishiyar ainihin dabino kamar guda 40, haka Annabi Adam yake kan game ne a tsayi fa, haka Annabi Adam yake. Daga bisani Allah ya daidaita tsayin Annabi Adam. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku, ga Annabi Adam nan na kage shi a gabanku, na suranta shi, na ƙera shi, na tsara shi, amma idan wannan jikin in ya canja daga gabarin taɓo, to ku faɗi ku yi masu sujada. Mala'iku suka ce, mun ji, mun biya Ubangiji, za a yi masu sujada. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya tsago ruhi daga ainihin taskarsa. Allah ya ce da wannan ruhi, je ka shiga jikin Annabi Adam. Wannan ruhi yana zuwa sai kewaye jikin Annabi Adam sama da ƙasa, ta inda zai shiga babu, babu wata ƙofa ta inda zai shiga. A'a, sai wannan ruhi ya koma fadar Allah. Allah ya ce, ya baka shiga ba? Ya ce, tsarki ya tabbata gare ka, na je na duba ba ta inda zan shiga. Allah ya ce, koma dai ka shiga. Wannan ruhi ya ƙara dawowa, yayi dai ba ƙofa shiga, ya ƙara komawa al'arshin Allah, fadar Allah. Allah ya ce, ya baka shiga ba? Ya ce, ya Ubangiji, na duba duka babu ƙofa. Sai Allah ya ce, to ka je ka shiga tilas, mu kuma za mu cire ka tilas. Ai wannan ruhi yana zuwa sai dira a nan mudigar Annabi Adam. Shi yasa duk mai rai baya son mutuwa. Ko za ka ji mutum ya ce, ka ani ko zan cika da imani yanzu yanzu in mutu, da mutuwar za ta zo wallahi sai ya janye kalamansa. Ko da za ka ji mutum, ai ni in zan cika da imani, ai ko yanzu yanzu in mutu, da mutuwar ta zo zai ji kai, da za a jinkirta min da yafi. Shi yasa duk ɗan adam baya son mutuwa, kai duk ma mai rai baya son mutuwa. Wannan ta sa wannan ruhi yana zuwa sai dira a nan muɗigar Annabi Adam. Yana dira kawai sai fara dawurwura, yana dawurwura. Ai kawai sai wani baƙin abu sai ya dinga zubowa, ya dinga zubowa, ya dinga zubowa. Ashe gashi ne, yala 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 yana zuba. Ai wannan ruhi yana motsawa kawai sai ya shiga cikin kan Annabi Adam. Yana motsawa wajen kawai sai ya canja daga gabarin tabo. To sai zama da duk inda wannan ruhi ya motsa ya shiga a jikin Annabi Adam, sai ya canja daga barin tabo, sai ya koma nama, kashi, gurin guntsi, tantaɓa shi ma, jini jini, farshi, gashi su ko Annabi Adam kawai sai ya juya jikinsa haka. Annabi Adam ya juya, yana juya wa jikinsa, ai fasajadu illa Iblisa. Mala'iku kawai sai suka faɗi gaban Annabi Adam, suka yi ruku'i, suka yi sujjada, sujjada ta girmamawa. A'a, sai shaiɗan ya tsaya ƙerere haka. Allah ya ce, Azazilu, ya bakai sujjada ga wanda ni Allah na ƙage shi da kumfa ya kunu na ba? Ya ce, tsarki ya tabbata gare ka, ai wannan na fi shi a gaban mu fa, ka saƙa shi, ka shirya shi, ka ƙera shi, ka halicce shi, ka halicce shi da taɓo, ni ka halicce ni da wuta. Allah, ni na fi shi. Allah ya ce, a'a, ni kuma tsari na ba haka yake ba, wanda na fifita shi na fifita, ni kuma wannan ya fi ka a wajena. Shi yasa da za ka samu taɓo, ɗanyen taɓo wanda yake a ruwa jiƙab, ka samu icen wuta yana ci, ɗauko icen cusa a cikin taɓon, me zai faru? Mutuwa za ta yi. To shi yasa Allah ya girmama ɗan adam. Allah ce, wala qad karramna bani Adam. Allah ce mun girmama ɗan adam, mun darajanta shi. Wannan ta sa.
Annabi Adam kawai sai ya juya, yana juyawa Annabi Adam sai ya yi atishawa, yana atishawa sai ya ce alhamdulillah. Allah sai ya jefa mar ilimin, ya ce alhamdulillah. Annabi Adam sai ya ce alhamdulillah. Mala'iku suka ce yarhamaka rabbuka, rahamar Ubangijinka ta tabbata a gare ka. Annabi Adam ya ce gaskiya ne. To a taƙaice Annabi Adam Allah subhanahu ta'ala ya ƙage shi babu uwa babu uba. Sai Allah subhanahu ta'ala yake so kuma ya ƙagi wadda ita kuma za ta zo da uba babu uwa, ita ce Hawwa'a. Wannan ta sa Annabi Adam Allah ya ce Jibrila a ɗora mashi akan mumbari, aka ɗora Jibrila akan mumbari. Sai Allah ya jefa Annabi Adam da bacci na sakan 4, sakan 4. Annabi Adam ya yi layi haka, sai Allah ya ɗalli haƙarƙarin Annabi Adam na hagu, yana ɗalla na can ƙasa, sai Allah ya ce fita. Kawai wannan haƙarƙari ya fita, yana fita Allah ya ce zama Hawwa'a. Wannan haƙarƙari kawai sai ya juye, kawai sai ya zama Hawwa'a. Tsayinsu ɗaya, girmansu ɗaya, faɗinsu ɗaya, kamar su ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Sai dai shi Annabi Adam yana da sura ta ɗa namiji, ita kuma Hawwa'a tana da sura ta ƴa mace. To Allah ya halicci Annabi Adam babu uwa babu uba, ya halicci Hawwa'a da uba babu uwa. Mu kuma nan baki ɗaya sai Allah ya ce zan halicce ku ta hanyar uwa da uba. Duk wanda ka gani a duniya tsakanin mace da namiji aka haɗu aka haife shi, ko dai ya zama ɗan halak ta hanyar aure, ko ya zama ɗan haram a same shi ta hanyar zina. Amma dai tsakanin mace da namiji aka haɗu aka haife shi, ba wanda zai zo shi kaɗai ya ce ni kaɗai na zo, babu shi. To sai Allah subhanahu ta'ala ya ce zan cika halitta ta ta huɗu, wanda shi kuma zai zo ta hanyar uwa amma babu uba. Shi ne wa? Shi ne Annabi Isa ɗan Maryam. Annabi Isa shi kuma ta hanyar uwa ya zo shi kaɗai ba tare da uba ba, dan Allah ya nuna shi fa mai gwaninta ne. Duk abin da Allah zai, Allah ba ɓuya yake ya ƙero wannan abin ya sako shi ba, a'a, a bainan kawai a gaban halittarsa Allah zai ce gashi. Kuma abin da Allah ya yi sai Allah ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza ne, kai ma in za ka iya jarraba. Ai Annabi Adam Allah ya gaya mana ko da ƙasa Allah ya halicce shi, haka ne ko ba haka ba? Kai ma tare ƙasa ka halicci ɗan Adam, ba za ka iya ba. Mu kuma Allah ya ce mu da mani Allah ya halicce mu. Haka dai Allah subhanahu ta'ala ya tsara halittarsa. To Annabi Isa shi kuma sai ya zo ta hanyar uwa babu uba, amma fa ya fi duk mai uba asali. Duk asalinka in an ce Annabi Isa zaka ce ƙwarai da gaske ya fi na asali. To wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala ya tsara halittarsa wannan duniyar baki ɗaya. To bayan Allah subhanahu ta'ala ya tsara halittarsa, Allah subhanahu ta'ala sai turo annabawa duniyar nan. Wannan duniya Allah yake so a wanke ta, a tsarkake ta, kowa ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Annabin farko shine wannan Annabi Adam din da Allah ya kage shi. Shi Allah subhanahu ta'ala a sama Allah ya kage shi, Allah ya ajiye shi a aljanna. Wani dalili, tunda ba tarihin Annabi Adam za mu ba, tarihin manzon Allah za mu. An gane ai dalili yasa Annabi Adam ya sako wannan duniya. To bayan Annabi Adam ya sako, shine farkon annabi da Allah ya fara aiko shi wannan duniya. Bayan Annabi Adam akwai Annabi Shisu ɗan Annabi Adam. Daga Annabi Shisu akwai Annabi Anushu ɗan Annabi Shisu, akwai Annabi Mutawashalaki, akwai Annabi Akunuku, akwai Annabi Idrisu, akwai Annabi Samu, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Ishaqa, akwai Annabi Yaquba, akwai Annabi Yusufa, akwai Annabi Afrasi alayhi salatu wassalam, akwai Annabi Zakariya, akwai Annabi Yahaya, akwai Annabi Dawuda, akwai Annabi Suleiman, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Lutu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Shu'aiba, akwai Annabi Ilyas, akwai Annabi Alyas'a, akwai Annabi Yusha'u, akwai Annabi Hubaldu, akwai Annabi Jirjisu, akwai Annabi Shusha, akwai Annabi Mumatasar, akwai Annabi Lugu, Ga su nan annabawa iri-iri, annabi ɗai-ɗai-ɗai, annabi 120,000 Allah ya turo wannan duniyar da huɗu. 124,000 Allah ya aiko wannan duniyar. Allah ya ce kowane annabi ya kira zuwa kalmar la ilaha illallah. Amma duk annabin da ya zo sai dai ya sami 'yan mutane ƙalilan. Akwai mai shekara 50,000, shekararsa 950 yana gwagwarmaya zuwa la ilaha illallah, amma mutanensa sun ƙi karɓa. Akwai mai shekara 1000, akwai mai shekara 800, akwai mai shekara 550, amma kowane annabi 'yan mutanen da yake samu ƙalilan ne. Amma shi kuma manzon Allah a shekara 23 Allah subhanahu ta'ala ya ce sa manzan Allah ya musuluntar da duniya baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yana shekara 25, shekara 25 shi manzan Allah, in muka yi waiwayen baya kenan, an gane ai. Annabi ya shigo gida kawai a ɗaki sai ya ga amminsa Abu Ɗalibin yana kuka. Daman kakansa Abdulmutallib tun annabi yana shekara 8, Abdulmutallib da wafatinsa ya hararo sai ya ɗauke shi, sai ya ce ina shaƙiƙin Abdullahi mahaifin annabi shine Abu Ɗalib. Ya ce to ga ɗan wajen Abdullahi da kai da shi ɗakin ku ɗaya, ni ne mahaifinku Abdulmutallib, Binta ita ce mahaifiyarku, don haka ka riƙe shi. Shekara annabi 8. Wannan ta sa Abu Ɗalibi ya riƙe annabi tun yana ɗan shekara 8 har annabi ya kai shekara 25. To lokacin da annabi ya kai shekara 25, ai ya shigo gida kawai sai ya ga Abu Ɗalibi a ɗaki yana ta kuka. Sai ya ce a'a ya Amina, me yake damunka kake kuka? Sai ya ce wato ya ɗan ɗan uwana, kaga shekarunka sun kai 25 ba kai aure ba, amma ka san mutanen Makka suna da wata al'ada, ana taruwa a dandali suka idan ɗaya aka ce a can gidan ya kai kimanin shekara 25 in bai aure ba, ana taruwa a dandali a yi mar waƙa, a yi mar zambo, a goge shi. To yanzu ka kai kimanin shekara 25, gashi ba kai aure ba. Yadda aka taru aka yi wa ɗancan gidan, aka yi wa ɗancan gidan, aka yi wa ɗancan gidan, to mu ma fa haka za fa a zo a yi wa ɗan namu gidan. Sai annabi ya ce to me tunaninka ya Amina? Sai Abu Ɗalib ya ce to ni yanzu tunanina ka gare kirawo min Hamza. Wannan ta sa annabi ya je ya kira Hamza. Hamza yana zuwa, Abu Ɗalib ya ce ka tattaro min ƴan uwana baki ɗaya, ni da ku mu haɗu a Ka'aba. Wannan ta sa Hamza ya je ya kira Hujulu, ya kira Muqamu, ya kira Mugiratu, ya kirawo Haris, ya kirawo Abbas, ya kirawo Durar. An gane ai, suka haɗu baki ɗaya a Ka'aba. Sai Abu Ɗalib ya ce to ya ku ƴan uwana, ku sani ga ɗan ɗan uwanku ɗan wajen Abdullahi ya kai kimanin shekara 25 bai aure ba. Kun san dai ana taruwa a dandali a yi wancan waƙa a yi, to mu ma namu za a yi ba. Me tunaninku? Sai Hamza ya ce to ni tunanina a nan shine cewar ba aure ya kamata a yi mar kai tsaye ba, a fara nema masa sana'a wacce zai riƙe auren da ita. Sai aka ce to sana'a a wajen wa za a nema masa? Sai Abu Lahabin na tabbata ya tashi ya ce to ni ina da shawara. Aka ce me shawararka? Ya ce ni ina ganin a kai shi wajen Umayyatu ɗan Halfin, shine shugaban 'yan kasuwar Maka baki ɗaya. Sai Hamza ya ce a'a. Sai ya ce to a kai shi wajen Mai Saratu ibn Hajjaj, ba Mai Sara yaron Khadija ba. Hamza ya ce a'a. Ya ce to a kai shi wajen Amr ibn Hisham. Hamza ya ce a'a. Sai ya ce to na kawo mutum uku, Hamza duk ka kore, kai wa kake gani? Sai Hamza ya ce to ni ina ganin ma ba da namiji ya kamata a haɗa shi ba, a haɗa shi da mace. Sai aka ce to a matan wacce? Akwai Ruqayya, akwai Ruqayya, akwai Atika, akwai Aseda Khadija. Waɗannan 'yan kasuwa ne a Maka, suna da kuɗi. Sai aka ce to ya fi ƙarfin jari a cikinsu? Sai aka ce Aseda Khadija ta fi ƙarfin jari, saboda tsakanin yara da bayi da kuyangi waɗanda suke ƙarƙashinta sun kai mutum 40,000. Mutum 40,000 a ƙarƙashin Asida Khadija.
Yau ko ni ne a kasuwa aka ce yara na mutum 40,000, in na shigo kasuwa in an kalle ni ai a ce mun barka da zuwa. Mutum 40,000 a ce a ƙarƙashin ka suke cin abinci, an kalle ka.